Yanzu kwanan nan da muka dawo nake faɗar wasu abubuwa, mutane na ta mamaki. Na ce musu duk abin da ba har da wasu malamai sun faɗa wannan kurakuran. Kana zaune sai ga malami a Najeriya sai ce maka ai wane wane ya a gidan sarautar Saudiya, ai matarsa ba Yahudiya ce. Duk wanda ya faɗa maka wannan ƙarya ne. Yanzu hatta Muhammad bin Salman, sai ga mutum yana zaune sai ce maka wai ai matar Muhammad bin Salman wai ba Yahudiya ce. Ka je ka rubuta a yanzu, Saratu bintu Mashhur ita ce matan Muhammad bin Salman. Dan Allah ka sa yanzu a Google, bincika yanzu. Saratu bintu Mashhur. Saratu bintu Mashhur. To shi wannan Mashhur ɗin da ainihin wato baban Salman da babanta baba ɗaya suke ba. Amma kawai wani sai zauna sai ce ai shi ma Muhammad bin Salman ai matarsa ma bai Yahudiya ce. Zaka ga activity ɗinsa da komai. Duk wanda ya ce maka wani daga cikin gidan 'yan sarauta a Saudiya yana auren wata Yahudiya, ka tambaye shi ka ce ya faɗa maka mai sunanta. Eh? Sannan kun san duk rigiman nan da ake har yanzu, da yadda ake ƙoƙarin sai an ɓata Saudiya idan duniya cewa tana goyon bayan Yahudawa, tana goya ma Isra'ila ba. Babu Saudiya ba ta da ofishin jakadanci na Isra'ila a ƙasarta? Eh? Ba ta da shi ba a ƙasar fa. Amma wasu mutane sun rantse da Allah sai sun ɓata ƙasar, ba don komai ba, saboda galibin ɓatancin da ake wa Saudiya da kuma sai an lalata ƙasar, siyasar duniya ta shiga cikin ma 'yan Shi'a su ne a gaba wajen sai sun lalatawa. Ka gani? In ka sa Saratu bintu Mashhur za ka gani da Larabci, za su turo maka activity ɗinta. A ƙarya ne. Sannan ta fuskar gina, eh? Ka gani? Yaran su biyar. To da ita da shi Salmanin babansu ɗaya, da babanta da baban Salman ɗin babansu ɗaya. Auren zumunci. Haka sai ga malami ya zauna a Najeriya yana ce maka ai wane wane dan gidan sarauta, ai an je an auro Yahudiya ta shigo gidan, daga nan ne Yahudanci kaza ya kaza. Haka ake. Kuma yanzu idan ka koma, in an samu matsala wajen gina Falastini da dukiya, duk duniya ba ƙasar da take ba Falastina gudunmawa wajen gina garin in an samu matsala kamar Saudiya. Amma za ka ji ba a faɗa. Yanzu kwanan nan da aka zo aka rusa Siriya, da Bashar al-Assad suka zo suka rusa Siriya, suwa yake ba da gudunmawa wajen gina Siriya yanzu? Saudiya ita take ba da gudunmawa gurin gina Siriya. Kuma suwa suka rusa Siriya? Yan Shi'a ne. Duk bala'in da kake ganin an wa musulmi a Gaza, ana wa Falastinu, an yi wa musulmi ahli sunna irin wannan bala'in ko sama da shi a Siriya. Ka gani? Irin su Amjad Yusuf, Majzara na Tadamun, irin su Atef Najib, kai hatta makaman da dokar duniya ba ta da amfani da shi ba, sai da Bashar al-Assad ya amfani da shi akan mutane a Siriya. A zo a samu ƙananan yara da mata a kashe sama da mutum 1,000. A je a samu rami a haƙa, a zuba tayoyi a ramin, a tara mutane, malam kana gani, ko a ɗaure mai ido, a ce ka taho, kana tahowa baka san inda kake zuwa ba, sai ka zo bakin ramin a sa bindiga a harbe ka, ka faɗa ramin. Sai da aka gama tara mutane cike da rami, ta ƙasa tayoyi, aka zo aka bankawa rami wuta, sannan aka rifto gini daga sama ya zo rufe mutane. Duk wannan ta'addancin amma ahli sunna a Siriya ba. Amma saboda ahli sunna aka kashe, duniya yanzu bata san me aka yi ba. Da aka rusa garin yanzu aka yi abin da aka yi ƙarƙashin jagorancin Bashar al-Assad. Yanzu wa ke ba da gudunmawa ana gina garin Siriya yanzu? Saudiya ita take ba da gudunmawa a gina garin. Yanzu kwanan nan abin da ta bayar tsakanin motocin yaƙi da motocin 'yan sanda da na asibiti da na waye, wajen motar 5,000 ta ba Siriya. Amma wannan alherin da ka ga ba za ka taɓa jin shi a duniya mutane na yaɗawa, saboda Saudiya ce. To sai mutane sun yi hankali da abin da suke gani a social media, musamman ma yanzu da aka samu fasaha ta AI. Ana zaune kawai sai wani ya ƙirƙiri labarin ƙarya ya sa wani mutum ya ta motsi yana ta bayani. Kuma wasu gashi daga ƙauye suke, na cikin birnin ma ba kowa ke gane cewa wannan AI ba ne. Wani sai ka mai bayani ka ce wannan fa ba mutum ba ne, wani ne fa sunansa AI ba.
Ka gani? To kaga sai yake cewa wa amma sufiya. Kaga wannan cikin Sharhul Aqidatul Asbahaniya, shafi na 84. Wa amma sufiya fa innahum yadhkurunahu, suna ambatarsa, fi kutubihim wa mu'allafatihim, a cikin littattafansu da wallafe-wallafansu. Wa ya'uddunahu, suna ƙirga shi, min a'lamis sufi tasawuf, daga cikin manya-manyan sufayen da mimman yuktada bihim, wanda ake koyi da su, fi ma'arifihim wa isharatihim wa ahwalihim, a cikin ilimin su na ma'arifa da isharori da ahwal. Wa ya'tabirunahu shahid al-mahabbati al-ilahiyya, suna lura da shi a matsayin wato shahidi a wajen san Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'tabiruna, suna lura da qatlahu, kisan da aka yi masa, shahadatan wa karama, shahada ne, karama ne. Su malaman zamanin sun ce maganganun da Hallaji yayi zindiki ne, arne ne. Ina da diwanin shi. In ka ga maganganun, sun ce zindiki ne, arne ne. Babu mutumin da zai wannan maganganun face sai mutumin da ya kafurta da Allah da manzon Allah da ranar lahira. Amma akwai daga cikin su da suke ganin a'a, wannan kisan da aka mai shahada ya kuma karama ne. Kullu zalika im'anan minhum, wannan duka dan zarfafawa a cikin su, fi mukhalafati ulama'i ahli sunnati wal jama'a, wajen saba wa malaman sunna, wa qalban lil haqa'iq at-tarikhiyya, da kuma juya abubuwa na tarihi, wa tazyifan lil haqqi wa tashwihi, da kuma ɓata gaskiya da ya matsa gaskiya din, wa tarwijan li bid'ihim wa munkaratihim, da ƙawata bid'o'insu da abin da yake abin ki. Fal Hallaju, shi Hallaju, mimman ajma'a ulama'i asrihi, yana cikin wanda malaman zamanin su suka yi ijma'i, min ahli al-haqq wal fadli, ma abuta falala da gaskiya, ala kufrihi wa zandaqatihi, akan cewa kafiri ne, zindiki ne. Wa fitau, suka ba da fatawa jami'an gabaki dai, bi qatlihi, cewa a kashe shi. Wa fi wa bilad khaladin, ba tare da jin nauyi ba, wala haya'in ko kunya. Ma zalu yatabakauna alaihi, amma ba su gushe ba suna kuka akan shi. Wa yatabiruna qatlahu wa salbahu jarimatan azima. Akwai wanda suke ganin cewa kashe shi da tsire shi da aka yi aka rataye shi, suna ganin jarima aka yi babba. Wa gayatu ma yadhkuruhu man baqiya wato fihi ba'dul haya'i wal khajal minhum. Ƙarshen abin da zaka iya faɗa wanda kunya ta rage tattare da su shine an ya kula fihi, kace innan nasa qad ikhtalafu fi amrihi, mutane sun yi saɓani a cikin al'amarinsa. Fa minhum, daga cikin su, man kaffarahu, akwai wanda ya kafarta shi. Wa minhum, daga cikin su, man addahu waliyan, akwai wanda yake ganin cewa waliyi ne. Kaga wa'anda suke da wa'anda fi wa gayatu ma yadhkuruhu man baqiya fihi ba'd al-haya'i wal khadar, wanda suke dan jin nauyi, suke dan jin kunya, shune in kana magana sai ce to Hallaji dai an yi saɓani, wasu na ganin cewa wasu malamai sun kafarta shi, wasu kuma a'a, suna ganin duk da haka waliyin Allah ne, maganganun da ya ba a fahimce shi ba ne. An fahimta yi. Sun mawusawwigu maqalatihi fil kufr wa zandaqa. Daga nan sai ga mutum yana ƙoƙarin sai ya halatta maka maganganun da yayi na kafirci da zindiƙanci, sai ya koro su yana ƙoƙarin ba su tawili, a daidai lokacin da malaman zamanin shi sun haɗu sun tabbatar da cewa Hallajun nan zindiki ne. To kuma ku duba da kyau ku gani, da malam ya zo nan tarjamar Hallaju, ai za ku ga cewa shine malamin da ya ɗauka a yi magana a kansa mafi yawa, mafi yawa a kan shi, saboda matsalar Hallaju. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, daga nan inda malam ya tsaya ce ya qulul qadi wa ajma'a fuqaha Baghdad ayyamal Muqtadir ala qatl Hallaji. Kaga ya ce malamai na fiqhu sun yi ijma'i a Baghdad da kwanakin al-Muqtadir akan kashe Hallaju da kuma tsire shi saboda da'awar allantaka da cewa kuma Allah yana sauka a haɗe da bawa da Allah a zama da abu ɗaya. To wannan kaga ba gidan da babu ashafa a nan ƙasan. To ga fatawan mai alƙadi yadda ya faɗa a kansa. Kuma maganan nan abun mamaki, yadda malam ya kawo reference a nan fa tana cikin ashifa fa. Amma tare da haka zan kawo muku guraren da Shehu Ibrahim Inyass a cikin tafsirin shi yake itibari da Hallaju a matsayin mutumin kirki, har ma yana kafa hujja da shi a daidai lokacin da Malam Sharif Saleh ke ganin Hallajin nan yana daga cikin waɗanda suke gulatu ne.
Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai mutane da ya zama wajibi mai musu ta'aziyya. Ko da na tafi a ranar Arfa, akwai Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, wanda muke karatun Ashifa ranar Laraba a masallacinsa. To kwatsam ina can sai muka samu labarin bayan doguwar jinya da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila ya fama da ita, Allah maɗaukakin sarki ya masa rasuwa. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa iya wahalar kenan. Duk abin da ya yi aiki na mai kyau a rayuwarsa, Allah ya karɓa, na kurakurai kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Akwai Lawan Protocol, shi ma wanda shine protocol zamanin da Muntari yake gwamna a jihar Kaduna, mutumin kirki. Shi ma ina can na samu labarin ya rasu. So muna roƙon Allah ta'ala shi ma ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya huta. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani ga baki ɗaya da kuma aiki mai kyau. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha. Okay, sai Malam Sadiq Pharmacy. Gaskiya ne, Malam Sadiq Pharmacy ɗan uwa ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Kaga na yi shiru, na kasa sanin me ma zan faɗa, saboda ina ganin kafin kwana 2 abin ya faru mun yi magana da Malam Albani akan rashin lafiyarsa da yanayin yadda abubuwa suke tafiya, da kuma da yin maganan da Malam Albani lokacin shi ma yana Saudiya. Bai wuce kwana 2 ba, kwatsam sai na ji an ce Malam Famasi, Allah maɗaukakin sarki ya yi lokaci ya yi. Ni Malam Famasi yana daga cikin waɗanda hatta iyalai na suna da alaƙa da shi kai tsaye ta hanyar tuntuɓarsa wasu matsaloli, musamman a harkar magani idan wasu abubuwa suka taso. An fahimta yi. Malam Famasi mutumin kirki ne gaskiya ta fuskar mu'amala idan ka mu'amalance shi. Allah ka sa zaton da muke masa na nagarta, Allah ka sa a gurin Allah ya fi haka. Malam Albani yana faɗa min yana daga cikin ‘yan uwa waɗanda kaso 80% na duk abin da ya samu akan ‘yan uwan shi da abokan da'awa yake ƙarewa. A haka iya rayuwar. Ma'ana da zaran kuɗi sun shigo mai, kawai tuna yake ina wane, ai ya tuna wane sun yi magana yana da nau'in matsala iri kaza, a neme shi a bashi kaza. Haka ya har rayuwar ta ƙare. So su kuma ‘yan uwa na kusa su ji tsoron Allah. Dan yanzu na daga cikin masifar da muke fama da ita. Larabawa na wata magana cewa yana daga cikin mutuwa mafi ɗaci mutuwar ka ta zo ta hannun mutumin da kake tsammanin kare ka ne. Mafi yawancin mutane yanzu cutarwar da ake musu, wallahi ba na nesa ba ne ke cutar da su, na kusa da su. Imma ƴan uwansu ko waɗanda suka shaƙu da kai a jikinka, waɗanda ka aminta da su, don za a fara cutar da kai ta hannunsu, za ka fara me za ka fara cuta. Da wannan ranar da take zuwa ma kowa, akwai ran da kana ba da labarin mutuwar wani kana mai kuka, kana cewa a mai addu'a. Akwai ran da kai za a yi ma wannan, ba kai za ka yi ma wani ba. Kuma wannan Allah zai zama shaida. Yadda yanzu muke cewa Allah ya ji kan wani, mu ma mun tabbatar akwai ranar da za ta zo sai da a ce Allah ya ji kan mu kawai. Wannan Allah ya rubuta, wato tsari ne da ba wani ɗan adam da ya sai kauce masa. To ka yi ƙoƙari yadda Ibnu Duraidu yake cewa, wato a ɗan adam malmar'u, wato mutum bai kasance ba face a fakun hadisan hasanan liman wa'a. Yi ƙoƙari ka zama abun fira mai kyau waɗanda za su kiyaye tarihinka bayan baka. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Jinyar da ɗan uwa Malam Fama su yi fama da ita, Allah ka sa ta a mizanin aikin sa mai kyau. Allah ka daga darajar sa da shi duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wannan ko muka kuskure, Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.